Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rabi'atul Adawiyya, wanda marubuciya Safiya Mrs. Jemon ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Mrs. Jemon Home. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Juyawa ta tana zancen zuci, to ko lafiya? Allah ya sa dai mu ji alkhairi, amin. Jiki ba kwari Ummi ta zauna a falo, tana zama wayar tana ƙara, ganin sunan mijin Hindu ya saka jikinta ya ɗauki rawa. Hamdala ce ta jerawa sanda ta ji cewa Hindu ta sauka lafiya, sai sannan ta gano sanadin fitar Adawiya a gigice. Auta manya halinta sai ita, maimakon ta tsaya ta sanar da ni sai kawai ta fice kamar yaƙi. Allah ka nuna min ranar da za ta nutsu da abin yara. Ko gama gyara fakin bai yi ba ta ɓalle motar ta fice da gudu ba ko gyale a jikinta. Shigar ta falon ya yi daidai da lokacin ɗaga fidar da Hajiya Karima ta yi mai cike da madara za ta ba wa Hussein, wanda ta zuba faizin a ciki. Tsalle ta doka kamar 'yar China ta buge fidar ya faɗi ƙasa, murfin ya buɗe ya soma bulbulewa, ta yi saurin zuwa da gudu kada ya zube daka ta rasa hujja. Jikin Hajiya Karima ba inda baya rawa don tsabar firgici. Na shiga uku. Anya yarinyar nan mutum ce kuwa? Ta furta hakan cikin rawar baki. Wani kallo da wuya ta sauke mata wanda ya ɗauki ta ɗauki yaron daga jikinta ta ce, "Ki tanadi bayanan da za ki yi wa 'yan sanda." Ta shige bedroom ɗin Hindu ta bar ta a nan zaune kamar wanki. Tiris Hindu ta yi sanda ta fito daga toilet ta cimma Adawiya zaune, hawaye jage-jage a fuskarta. Cikin rawar jiki ta isa inda take zaune ta dafa kafadarta ta ce, "Auta Ummi, me ya faru?" Maimakon ta amsa mata sai ta fashe da kuka mai sauti. Gaban Hindu ya yanke ya faɗi ras, ta zauna gefenta jiki ba kwari ta kama hannunta ta rintse gam ta ce, "Faɗa min damuwarki Adawiya, ko ba ki so na samu ƙaruwar twins ba ne, ba ki so ba?" Da sauri ta girgiza kai tana jan hanci ta ce, Tunani nake da ce Hussein ya rasu, ko ya za ki ji a ranki?" Cikin cewa Hindu ta ce, "Autan Ummi, wani abu ne ya faru?" Eh, ta amsa tare da bata labari tun daga sanda ta ji Uncle Habibullah ya yi mata magana a falo zuwa sanda ta ceci jaririn a hannun Hajiya Karima. Ta ɗora da cewa, "Amma ina mai roƙonki don Allah da manzansa, kada ki sanar da kowa zancen, ita da kanta za ta faɗa da bakinta in ta ji azaba. Autan Ummi, kin ga min rashin ɗaukan mataki ba zai kuma ɓata dama wata rana ta kuma dawowa ta cutar da su ba, ki ɗau mataki." Jimtai tana nazari, bana tunanin zan kuma samun kuzarin sake cutar da su, saboda yanzu haka tana cikin ruɗanin kama ta da nai tare da fargaba kada Alhaji ya ji, kuma tana mugun tsoron 'yan sanda, tana can tana fetsa zawo na sani. Ta gagara magana cike da dariyar mugunta, hawayen da yake makale ya zubo a fuskar ta ta sa hannu ta share, tana ci gaba da dariyar kama kunnenta Hindu ta ce, "Allah ya shirya min ke Adawiya. Amin. Allah ya ci gaba da ba mu kariya ga baki ɗaya. Amin anti." Shi ne addu'ar da ya dace mu yi. Domin ita kaddarar Allah wanzacciya ce, idan ta tashi zuwa babu tsimi babu dabara sai ta Allah. Haka ne kam, Allah ya datar da mu. Amin. A tare Salma da Ummi suka iso, sai murna suke yi suna hamdala ga Allah. Adawiya tun shigowarsu da sun haɗa idanu da Salma sai ta sa dariya. Ummi ta dube ta ta mata dakuwa, "Kin ci gidanku auta. Ya za ki sa mutane a gaba ki ta musu dariya kamar wata mai tambotsai?" Dariya ta kuma kwashewa da shi har da riƙe ciki. Ummi ta zabura ta yi kanta ta kwasa da gudu ta bar ɗakin. "Ummi, ki bar ni da ita, na sa abin da take ma dariya kuma zan ci mutuncinta in bata kiyaye ni ba." "Oh to kun fi kusa, ai ni nawa idanu." Hindu ta sauke kallonta bisa tumbin Salma ta kau da kanta gefe tana dariya ƙasa-ƙasa ta ce, "Eh dole autan Ummi ta yi ta dariyar murna, ashe mun kusa samun wani ƙaruwan ne." Cike da jin kunya Salma ta miƙe ta faɗa toilet, suka saka dariya har da Ummi. Allah ya raba lafiya, Allahumma amin umminmu.
Mugun karo suka yi da juna, ta ƙwalla ƙara ta zube saman gwiwarta domin ta yi mugun tsorata da ganinsa. Cikin hanzari ya ɗaga ta yana kiran, "Yi haƙuri Rabi'a, baki ji ciwo ba?" Ta zame jikinta, hannunta dafe da ƙirjinta, da baya da baya take tafiya. Ta ɗaga idanuwanta yana kan shi, idanuwan shi ma yana kanta, ta shige kicin ta ƙulle. Dafe kai ya yi tare da cije lips ɗinsa, ya saki murmushi mai sauti. "Gaskiya ina son ki pretty," ya furta a hankali sai kuma ya matsa fuska. Allah kin wuce pretty a komai my heart. Beauty zai fi dacewa da ke mai ƙwaila." Sai ya saki dariya ya dunƙule hannu ya naushi iska ya kuma furta, "Amma dai Hamid ɗan iska ne, yanzu wannan zankaɗaɗɗiyar budurwar yake kiranta da ƙwaila. Ai shi kenan. Eh na kira ta, me za a yi? Kai ka ma san sunanta daga yanzu ya koma ƙwaila, ƙwaila ma ta fi ta komai. Ni ba zan sake kiranta da ƙwaila ba ma." Muryar Hamid ya doki kunnen shi, ya juyo yana jifan shi da harara. "Mantawa kai ka fara ci mata ƙarshen rashin ƙarshe ma a rashin komai." "Eh hakan ma ya fi daɗi." Naushi ya kai mishi ya kauce da sauri yana dariya. "Zan gyara ma zama Allah kuwa Hamid." "To baban soyayya, ina saurare." Bai kuma kula shi ba ya shige bedroom ɗin Hindu ɗauke da sallama. Hamid ya bi bayan shi yana tsokanar shi. Adawiya tana shiga cikin kicin ɗin ta jingina da bango, idanunta a lumshe sai murmushi take dokawa. Ta motsa labbanta kaɗan ta ce, "Gaskiya dai kyakkyawa ne, ina son." Sai kuma ta yi saurin buɗe idanunta ta dafe bakinta tana girgiza kai. Jin motsin za a shigo ya sa ta yi saurin buɗe ƙofar baya ta fice zuwa fat ɗin Hajiya. Kairi ta samu ta zauna tana kallo, bata dubi inda take ba, ta wuce kicin inda take jin motsi da alama Hajja ce a ciki. Dogon tsaki Kairi ta ja ta ce, "Shishshigi ba kwarjini, banza 'yar maula kawai." Bata ga dawowarta ba sai jin saukan mari ta yi a fuskarta wani tas. Ta dafe wurin tana laliban hanya sabida ganin ta ne ya ɗauke na wucin gadi. Tana kuwa samun hanya ta ɗiba ƙafa har tana jin tuntuɓe. Na yasarta ta fashe. Amma ko duba ba ta yi ba, burinta kawai ta ga ta tsira daga shan marukan Adawiya domin har yanzu ba ta manta da artabun da suka yi kwanaki ba. Dariya ta saka har da dafe ciki tana nuna hanyar da Kairi ta bi da gudu. Hajja ce ta fito ɗauke da babbar kula, ganin Adawiya na dariya ya sa ta koma kicin da hanzari, jikinta na kyarma saboda ji ta yi sautin dariyar wani iri kamar ba normal mutane ba. Shigowa kicin ɗin ta yi a natse, Hajja ta ja baya. Hajja, dariyar nawa ne baki tsoro ko me? To bari ki ji abin da ya sa ni dariya." Tana gama ba wa Hajja labari ita ma ta soma dariya ta ce, "Amma Rabi'a kin yi mugun tsorata min ƙawar hira." Cikin dariya ta amsa. "Gyara mata zama nake yi kuma yanzu muka soma buga game ɗin, har sai ta dawo cikin natsuwarta zan sarara mata." "Lallai hakan ya yi kyau ɗiyar albarka, Allah ya baki sa'ar saita mata tunaninta ta bar yi wa mutane fitsara." Ta ce, "Amin Hajja." Ranar suna yara suka amsa sunansu Hassan da Usaini a ranar suna. An yi ɓarin naira sosai, mutanen arziki suka yi ta zuwa suna kwasar gara kala-kala. Hajiya Karima kam kamar za ta haɗiye zuciyarta don tsabar baƙin ciki, ga Adawiya ta kasa ta tsare ta hana ta halaka su ko ta ji dama-dama. Sabida da zarar ta doso faɗin Hindu sai wani wucin zafi ya dame ta, akan dole za ta koma tana tsinewa Adawiya. Ta je wajen malamanta sun kasa gano dalilin afkuwar hakan. Hakanan tana ji tana gani aka gama taron suna cike da nasara. Alhaji Muktar ya biya wa Abbi, Ummi, Adawiya, Mushaffa'u, Abba, Mama tare da Salma kujerun Makka, yayin da da zarar Hindu ta gama wanka ya ce za su wuce Umara kuma ba za su dawo ba sai sun yi aikin haji, wanda yanzu saura kimanin watanni 6 a soma tafiya. Labarin ya yi mugun jefa Hajiya Karima cikin ruɗani, wanda take jininta ya yi mugun hawa, ta yanke jiki ta faɗi, aka kwashe ta sai asibiti. Da kyar doctor suka yi nasarar ceto ranta, amma fa ta ji jiki sosai, Kairi sai kuka take yi wajen gwanin ban tausayi. Kakan su Hindu mahaifiyar mamansu ce take kula da ita tare da yaran gaba ɗaya. Hajja ma ba barta a baya ba, ga Ummi tana yi mata soko akai-akai na kayan gyara da samun ruwan nono, sabida Alhaji Muktar ya ce ba za a ba ma yaran shi madara ba, nonon uwa ya fi komai inganci a jikin jarirai.
Ita kama da wuya tarewa ta yi a gidan. Islamiyya da computer school duk tana nan take zuwa ta dawo. Umi ta yi mita har ta gaji na ta dawo gida. Ya yi mata girma ita ɗaya, amma ina, Adawiya ta ƙi. Sun yi mugun shakuwa na ban mamaki da Hamid, yayin da duk sanda suka haɗu da Haidar ko ta ji muryar shi sai gabanta ya faɗi, ga kuma wani tausayin shi da take ji a cikin ranta. Zuwa lokacin ta gama ganewa ta afka kogin son shi ne, abinda take ɓoyewa kada kowa ya sani, domin a ganinta ba ƙaramin zub da aji ba ne mace ta fidda soyayyarta a fili ga namiji. Shi kam Haidar ya ƙi sanar da ita ne sabida gani ya kamar tana jin tsoronsa, ya fi so su saba da juna sosai kamar yadda ta sake da Hamid. Yau tana zaune cikin gadin, laptop ne a gabanta tana yin assignment. Gefenta haɗaɗɗiyar wayar ta ce inda take sauraron cool music. Sai gyaɗa kai take yi abinta cike da nishaɗi. Yana zaune a balcony, attention ɗinsa baki ɗaya na kanta. Kallonta yake yi yana doka murmushi, zuciyarsa sai ingiza shi take yi da ya isa wajenta, amma miskilanci ya hana shi motsawa. Ya kulle idanun shi yana tasbihi cikin ran shi. Can ya juya ne ya hango Kairi ya yi zaune suna fuskantar juna, da alama wani abu take koya mata a kwamfuta. Dubi da yarda take ɗagowa time to time yana yi mata magana. Mamaki ne ya cika shi, yaushe Kairi ta yi hankali haka da har suka zama ƙawayen juna? Lallai gaskiya Hajja ce da ta ce yarinyar nan tana tare da baiwa wanda ba kowa zai gane hakan ba sai ta zauna a waje ko da na kwanaki 2 ne. Yana nan zaune yana kallon su. Wutar ƙaunarta yana ci gaba da ruruwa a cikin ruhinsa. Zuwa can ya ga sun miƙe, Adawiya ta ruga da gudu ta rungume wata budurwa da alama ƙawarta ce, sai murna suke yi ita da budurwar, ko kafin ya ankara sun shige ciki. Saukowa ya bi bayan su cike da ƙwarin gwiwa, so yake yau su soma ƙulla alaƙa ta abota, in ya so da zarar sun saba da juna sosai sai su samu hanyar sanar da ita sirrin zuciyar shi. Yana shiga falon daidai da ta fito daga kicin ɗauke da tire madaidaici shaƙe da kayan motsa baki. Gabanta ta ji ya faɗi, jikinta ya soma rawa, ta tsaya cak tare da sauke kai ƙasa. Ta san Aliyu ne ya zo wajen tunda ta ji jikinta ya canja. Baki ta tura ta saci kallon ƙofar shigowar. Tsaye yake ya harɗe hannayensa a ƙirji ya zubo mata idanu ba ko ƙiftawa, sai ta ƙara gigicewa, gabanta ya ci gaba da harbawa. Ta koma da kanta ƙasa ta kasa cire ƙafarta daga wajen. Ta kowaye a sannan har ya iso inda take tsaye, ya miƙa hannu ya amshi tire ɗin, ya matsa dab da kunnenta ya ce, "Hala ni dodo ne da kike jin tsoro na har jikinki yana rawa haka?" Wani yar ta ji a jikinta, ta yi saurin ja da baya ba tare da ta amsa ba. Ƙara motsawa ta yi za ta gudu. Ya take mata ƙafa ta rintse idanunta don azaba, ya saki murmushi mai sauti, ta buɗe idanunta tana rarar shi. "Wow beauty, kin fi kyau a haka, ci gaba da min abin nan da kike." Tura baki ta yi sai kuma ta maraice fuska ta ce, "Ka ɗaga min yatsu, kada ka ji min ciwo." Da sauri ya ɗaga yana kiran "I'm sorry, da zafi ko?" Wani kallo ta sauke mishi, ta yi gaba ya biyo bayanta yana dariya ƙasa-ƙasa. Zama ta a gefen Maryam tana yamutsa fuska, sai ta yi mishi mugun kyau a haka. Ya ajiye tiren da ta ɗauko a kan tebul ɗin da ke gabansu, yana ƙoƙarin buɗe robar kwaf ɗin, ta yi saurin riƙe hannunsa, sai kuma ta saki da hanzari tana yarfa yatsu. Murmushi ya yi mai burgewa, ya ja baya ya zauna a kujerar da ke kallonta. Ya kai duban shi inda Kairi take zaune, wacce tun ɗazu ta saki baki da hanci tana kallon abin al'ajabi. Wai ya Haidar ne yake nuna soyayyar shi a zahiri haka ba ko kunya? Ke tashi ki ba mutane waje, kina wani kallon mutane idanu buɗe ba ɗigon kunya. Maganar shi ya katse mata tunani. Da sauri Kairi ta miƙe ta bar wajen tana dariya, cije labbansa yayi yana bin bayanta da harara. "Ƙanwar mu, kin iso lafiya?" Ya ce da Maryam, wace kallo ɗaya ta yi ta ga dacewarsu da Adawiya. "Lafiya lau, ya ofis da ayyuka?" Ya ce, "Alhamdulillah, amma ba daɗi kam." "Ayya, to Allah ya taimaka." "Amin, nagode." Adawiya wacce take sauraron su ta motsa a sannu cike da glass ta soma zuba Maryam drink ɗin ta mika mata, sannan ta buɗe kwantena mai ɗauke da dambun nama ta zuba ta tura gabanta tana sata kallon Haidar wanda ya balance ya zuba mata ido gaba ɗaya yake kallonta, ita ta bi ma ta tsargu. "Godiya nake aminiyata."
Murmushi ta yi ba tare da ta ce ƙala ba, hakanan take jin mulki da isa na shigarta lokaci zuwa lokaci. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.